Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga badan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, alhamdulillahi kamar yadda kuka saba a baya kuma muka yi muku alkawarin cewa kun biyo mu wato bashin wata muhimmiyar hira wacce muka fara yin ta wato da ni da wato Masta Inusa Dan Cana, wanda da yawa mutane kowa ya riga ya san wannan fuska, kuma akwai hira wacce muka fara da shi a baya sai muka dan samu tangarɗar na'ura kuma sai muka saurara. To amma yanzu kafin mu dora zan sa wato Masta Inusa Dan Cana ya yi wa masu saurare jawabin sunansa da bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Inusa Musa ɗan Cana wanda aka haifa a can gari ana ce masa Indabo. Indabo kuma ta ƙaramar hukuma ne da Udil. Saboda a can aka haife ni sauransu na nan dai shi aka zo aka kai ni Indabawa. Allah ji kare, Allah ji musulmi, Allah sa mutuwa hutu ce. Kanin babata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Allah ku dinga bi ta baya.
Wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ana cewa Alhaji Musa ɗan ƙaramin ƙashi shine ya ɗauko ne. Muna nan muna nan hankali hankali kuma shi ya zama to kuma cewa gidan be sana'a ce da sauransu, amma kuma ainihin da dambe ba mai yi shi ainihin mahauci. To kuma yana samu abokai yan dambe wai in shiga dambe, na sai shiga dambe ina mamaki akan me shiga dambe, saboda yawancin abokan na da sauransu yan dambe ne, su Allah ya kare su Rokalle, su Ado na Cibinni, su Ado Yaro, su da yare sauransu suna da yawa ne da sauransu. Suka wai shi nan gashi da shiga a lokacin abokaina ne su ai kuwa zan shiga, suka ce me za ka shiga? Shi dan mana amma dama mun ce kaza kaza, wani ai akwai abin na gani kuma abin na gani ina na sauransu kuma zai taimaka mun kuma zai agaje ni. Saboda haka tun ana yi a stadium a to muka zo muka wannan ran Friday muka je muka ga wannan fim, muna zuwa shi aka daura mun hannu, ina daura mun hannu ina zuwa ina yin dame ina dame shi na gani abubuwan da ake yi a nan silima haka, a kai ai ga wani kamar dan Cana. To wallahi yanzu kamar duniya gaba ɗaya cewa waye samu dan Cana ban taba sani ba. Nan ne kuma nan ana nan kuma ana ci gaba da tafiya da sauransu dai har dai ya ka zo level 2 zuwa level ba da iyaka da sauransu. Eh, Allah ya rufa kuma abinci a dambe abinci an yi suna an yi komai da komai kuma ana tuwa damben nan kamu kowa ya fara cin mota ta dambe a Kaduna, kowa ya sani. Kuma a ta ma ni har a yanzu nan ma ba dambe nake ba, amma akwai mutane Maiduguri da Kaduna da sauransu ana ce mun kiyaye gwamnati, kiyaye hukuma. Kuma ni ina mamaki kuma ina jin wannan abu kamar takaici. Ni ba dan sanda ba, ni ba soja ba, ni ba immigration ba, ni ba yawancin kallo sai wani ya gani ba zai cewa kiyaye gwamnati, kiyaye hukuma. To ni yanzu ina so dan Allah da Annabi duk masu wannan gaya mun wannan abu, ai ba wani abu ne na wai ba a so ba, a'a su zo su gaya mun cewa wannan hukuma ko kiyaye gwamnati to wai wata fasara ce ake min da wannan, ina so in sani.
To masta, akwai wani abu da ya bani mamaki, wato na kewaya da yawa gurin manya-manyan 'yan dambe wanda na hira da su ba a nan garin ba ma garuruwa da yawa. Duk wani wanda ya kwana ya tashi idan zai yi magana akan fara dambensa ko akan ya nuna cewa shi gwani ne a dambe sai ya ce Masta Inusa Dan Cana shine mai gidana, tun ba ɓangaren kudawa ba. Wai masta, me ya sa, wata jarumta ce ta sa haka? Abin yana ƙara ban mamaki.
Eh to gaskiya akwai abubuwa da sauransu da yawa kuma da zama lafiya. Shi zama lafiya kuma shi ne duke ka wannan da sauransu. In ba ka dambe da mutum ina baka respect dole ce kai mai gidansa ne. Kuma so tari ma da yawa ma haka ma mu ai akwai iyayen gidan mu ai su kani ni, su a dan kore, su cin da uwar sani, Su dogon da kida ka ai duk iyayen gidanmu ne, ka gani? Amma yanzu Allah tuba ya ce labin da ya zo muna tare muna dambe har ya zama cewa muna tare musu dambe. To da suka ce to ya gaskiya ya kamata su koma gida. Wane da wane na suna tare mana. Ba na manta akwai wani da yake matsanta ma mutum iyayen gida na ma. Ana ce masa Umar Gundumi na Karime, Gundumi fasa kwanya, amma wannan ban kame mai aljan. To wallahi tallahi ina kama ina cewa ai ni yaro ne, na ce ai yaro yana bayan watar ai. Ana nan ana nan ayi yau ayi gobe in na dai kama shi ina faɗa haka, amma ni na ba shi amsa cewa yaro na bayan watar. Shi ina da mun cewa shi lokacin ban yi son wasa da shi ba. Ni kuma ina ganin cewa gashi na ya kai, tsawo na ya kai, komai ya kai cewa da mu yi dambe da Gundumi. To a kula haka ba da innal ba da kala zuwa. To wallahi a nan a nan kawai katsam shi ya zama to cewa a Kiss Gaji. Ina shigowa yana kama shi dambe. Ya ce to shi ke je ka ɗaura ɗan jan kaɗan cana.
Eh.
Je ka ɗaura gidan kaɗan cana. Ha ina fitowa muna dambe muna dambe muna dambe na bayi ina tasowa. Ni ka san ba kasafi ake samu na ba dai ko asal. A dambe ba wani ba a kashewa. Ka gani, amma shi ga mun akai dan canan wai kamun ka same maka take ma to abun yana wuya. Ballantana to wallahi ina towa ina bashi kuɗi ina samun kafa ta na bai kat kat tas ina dukansa wallahi je ya faɗi. Ya faɗi ma wajen sati 2 ma damben ma shiga damben ma baya yi ma. In ga ce Umaru maimakon ya mai waya haka wallahi ya ka Wai sai ya kare.
Sai ne mai kwana da wuya.
A nan a nan ko sai muka tafi ana nan sai zama to cewa aka tafi da magaran. An sa ba ma sa doki da magaran ba, ana dai competition dai da sauransu, Gundumi ya kashe kowa da kowa. A ni kuma na Maiduguri. Na Maiduguri na to na zo Kano, na zo Kano kuma na zo Daura lokacin ana damben irin damben garin nan.
Eh.
Ya tafi gidan Shata ne wajen tafi wajen Shata ni ma jin da ya gaisuwa da sauransu. A muna zuwa sai wani abokin Usaini dan mai kozo ce a kai wannan ba kai ne dan Cana ba? Na ce ni ne ma. Ya ce kwai Alhaji Usaini yana neman ka, da za ka je da magaran kuwa ai da abin ya yi kyau. Na ce dan Allah, ya ce Allah, na ce don Allah da zan tafi. Wallahi nan an kwana ce mu Arabi wani abokiya ne Arabin naira na ɗan Cana mai yadi. Ko yanzu ina kuma mutum ne Allah alam. Sai kawai muka tafi da shi muka ɗau shatar mota muka tafi muna zuwa washe gari da ma aka waye gari cewa aka gamu to dama shi Gundumi ya buwayi kowa. Duk wani ɗan nabi da sauransu ba wani guri bai kai ba. Har sa yake cewa da Usaini ɗan mai kozo ba kana da jarumai ba to ka kawo min doki ma ni da ka saboda ba abun nan.
Eh.
To wai muka sauka muka je garin. A kuma da ma da muka yi garin ba cewa dan jihar Alasman ko ina dan jihar ya zo dan jihar ya zo shi aka sa doki sarkin da muka nema sa dokin.
To.
Dokin wani a ce aka ce na Gundumi ne. Bargudu aka sa da ina zuwa na ce in Allah da wannan Kano zai tafiya.
Wato masta tun kafin a buga damben aka ce ma wai wannan doki ya zama nasa.
Na.
Bara muna ɗan abun nan ne muna aiki.
Yau sai na ce wannan dokin Allah da Kano yake tafiya. Ana zuwa sai aka ce ai ɗan Cana ɗau doki. Mun ce to dai wani ba zai sai ce ba zai yadda ba.
Eh.
Saboda ga mutane dubun dubata suna kallo da sauransu sai ce ya yadda. A nan dai a da dafari aka zo dai dan mun ne yayi. To muka zo muna dambe muna dambe muna dambe to ya aka yi aka yi an ce akwai wasu abokansa yan kokawa. Ka san yan kokawa suna da wani guru wani nimshi umi.
Eh.
Idan suka zama to cewa suka baka wani gurun ka daura to ko za a kwana a gari a duniya dukan ka ba za ka faɗi ba. Shi dai ka cire wani abu. To don wani bai muka samu ba ya zama to ne daddake shi ya daddake shi ma yana dukan amma dai dukan nasa bai wuce ku je ku gani ba.
Eh.
To wallahi ya ce kawai he katse ya ce a bai dan cana doki. A bai dan cana doki eh to me ya faru? Ya ce kawai dai a bashi. To aka yi bayan an ba dan cana doki an zaga an zaga kuma shi Gundumi ya zo ina tuɓiya to wannan gurin da ya zama to cewa yan koko suka bayi kawai yana cewa ya faɗi hannunsa ya faɗi hannunsa ya ciwo.
Eh.
Wallahi.
To, wato masta yanzu misali Gundumi kamar a ce a damba kuna nawa da nawa da shi?
A'a, maganar Gundumi ma da wani ya bai taso ba yanzu ma Allah tuba shi Gundumi ba ga ma abin da baka sani ba gaba ɗaya inda bai kamun ka ji cewa wani ya kai shi da wuya amma ni ta tura 2-0 nake masa bi ba ko ɗaya ka je ka tambaye kai ko wata lakushi da shi.
Eh. To masa mun ga cewa Gundumi kamar jagora ne na ɓangaren Gurmaɗa kuma akwai yaransa da yawa wanda za su ga cewa ko da zai taka dambe ba za su bar shi yayi ba, za su shigo su tare wannan dambe. Masa a cikin yaransa babu wani wanda ya yanko jiki ya zo ya kama ka ko ka buga dambe a ɓangaren Gurmaɗa?
To ni yayin lokacin da yake da dambe ai ba wani magana cewa ai wai a zo a tare wai in da ka mutum a ce wai shi da wani a ni kowa da kowa ma zuwa hakan take ba wani magana waye waye.
Wannan ta lokacin ma da nake wasan dambe ma sai in je in kama kuma mutum ma wallahi har kuɗi nake barawa shi a sa gaba na wallahi tallahi.
To masta, yanzu misali a harkar damba masta, lokacin da kuka yi dai an ga jarumta da kuka yi, kuma masta yanzu wani abu ne wanda kake tun da ka riga ka bar damba, wani abu ne yake a ranka wanda kake sa ran cewa za ka rama shi a harkar damba baka rama ba haka bar dambe?
A ni alhamdulillah, me zai to wa zai mun abu ce ba ko ai kai ne wani yake kisa yake kaza kaza ba ai ba wani magana ba kawai dai an gode Allah, ko bayan gode Allah Allah ya rufa yanzu ma ni a gidan kaina nake rana wani da kaina, kuma Allah ya rufa sai tun da nake dan ban ma lokacin ne aure an yanzu yara na guda 10 yanzu saura shi saura huɗu shi da sun rasu a gani, kuma yara na ba mai da yake da mai da sauransu a gani.
To yanzu masta, yanzu gashi baka damba kuma ka riga ka bar damba, kuma akwai yara yanzu mun ji ka ce yaran ka 10. Yanzu masta, a ciki akwai wanda ka ware ka ce dan kada tarihi ya bar gida wanda zai zo ya dinga taɓa wannan wasa?
To su zo ka sai yan takarda, ai yan takarda ne yan duka da yan boko ne, kuma dan boko kuwa ka wuce zo da mai da wuya, kuma ka ce zai zo kallon nan mai da wuya, duk yara na yan boko ne wallahi.
Eh. To masta, ba za ka ce ni tarihi na saboda irin gudunmawar da kuka ba wasan gargajiya ba ka so ya karye, ba za ka ce lalle ɗaya ko da ya je karatun ya dawo ya dinga zuwa yana taɓawa ba?
To ai baka sani ba, yawanci yan takarda yan boko ma ba su zuwa gidan mu ma wallahi tana su ce za su ce yare yawanci su gani a talabijin ko wani abu da to yanzu yaran na ma sai dai ko na je na kunna talabijin da sauransu wani lokacin za ce wannan baban ku ne.
To masta, me yasa ba sa zuwa?
A to yau da kullum me yasa mala amarya.
To yanzu masta, mun ga cewa kayi jarumta kuma kuɗi inda kai za a ce Musa Inusa dan Cana a tarihi dole ka shiga tarihi, dole sai an faɗa. Kuma yanzu gashi a yaranka ka ce ga bashi suna makaranta babu wanda ya taso ya taho cikin wannan harkar wasan dambe. Yanzu daidai da wani lokaci masta ba za a iya gayyato mana mutum ɗaya ya ɗan zo ko kewaye fili ne yayi a tarihi a san cewa yau gashi ɗan masta Inusa dan Cana ne wannan?
Eh to akwai wani yaro ce masa ana ce masa Luwanu. Amma Luwanu in Allah da ina makaranta yanzu ya koma gongon, to ba mamaki in kai ne a kawo shi din ya zo inda kace ya gewa da sauransu ya ba ya zo a ce da ga yaron dan can nan ma ya zo idan gewaya, amma kamun ga ya dambe da wuya.
To masta, mu bar ɓangaren Gurmaɗa yanzu mu da ɓangaren Jamus. Masta, duk a damben da kuka yi a ɓangaren da ɓangaren kudu da Jamus. Masta, a ɓangaren Jamus wane ne wanda kake ta tunanin cewa har kar ga ka bar nan bai akwai wani kisa wanda baka rama ba a tare da shi a ɓangaren Jamus?
A to Allah tuba ni akwai wanda ma ke na yi wa 9, 12 da sauransu duk akwai, amma ba a baɗin magana cewa kaza kaza wannan ya mutu wannan ya mutu, Allah ji kare Allah ji su Allah sa sun huta, mu ma can za mu tafi. Yawwa to saboda haka ina da abokan wasa da yawa wanda yake ma na akwai mai 12 ma su Alagumi su waye su, amma ba a cewa kaza kaza lokacin abokan damben namu ne lokacin da su muke wasa ka gani.
To masta, mun ga cewar a yanzu ikon Allah akwai wa'anda da yawa wanda a baya wanda kuka yi damben da su kamar su Gundumi su abun nan, kuma masta a yanzu gani ake in ban da shekaru da waye har yanzu da ƙarfin ka ga kanan daram duk inda ka tafi in ta kama ma motsawa yanzu zaka motsa kana abun nan, ko akwai wani dan sinadari ne masta da kake amfani da shi ne a ɓangaren jiki?
A sanar da ya wuce ko ni ko aka gani mata na ma ina training. Wani lokaci ma mata na ce wanda ɗan taba shi ta ɗan taba shi me anytime from now ina training ko ina da ko ina.
Eh.
Kaga ai saka da wani na ga dama zan training kuma training ne ya kai na jikina zai abun nan. Kaga kuma ina da yara da yawa Allah to su ma yara na ana ce akwai yaro Amin, akwai Amin dan Cana, akwai yawon dan Cana, akwai Jamun dan Cana, kuma duk kowa ya zo ya taka rawa ta damben. Akwai mutane Maiduguri ma wallahi suka damben Amin ya wa ko yara da suka ga damben nasa suka ce ah inda shi san malam tana ai dan Cana dan Cana, suka ce ah malama wai wannan kamar dan Cana ka gani Musa Jamun dan Cana ka gani wallahi su suke tsammanin cewa eh shi zai gaje ni ma da sauransu, shi ma ya tafi.
Eh. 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 To, masta mun ga kamar yanzu kai da kai magana akan yaranka waye ko wanda za su zo kwaikwayon dan Cana ka, kuma har yanzu mun ga cewa a ɓangaren kuɗin nan ba mu samu wani wanda za a ce yau gashi yana jefa kafa yana kaɗa ta kamar yadda Inusa Musa dan Cana yake yi ba. Ko har yanzu baka ajiye wa ɓangaren kuɗin wani yaro wanda zai ce yau gashi ka koya masa ba, ko kuma kai ne baka tsaye da su ka koya musu ba?
Ai ba kowa ake ba yanzu cewa lokacin da muke damben da sauransu muna zama cewa mu yaran su ƙani ne yaran su ɗan kore, ai ba cewa wani ware a sai dai biyayya da sauran kana bin mutum an ga cewa ai da haɗa kayan muke ɗauka ba kayan damben muke ɗauka na su ƙani ne kuɗi da sauransu ya samu kuɗin ma ni yawanci duk aljuna lokacin kuɗin ma mai muke da kuɗin ka gani Saboda haka yanzu yaran yanzu dai kowa kansa yake so.
Eh.
Kuma yanzu muna zuwa kullum dai a dan mun a bayar da koya, muna ɗaya daga cikin wanda muke zuwa muna sai da fiye wata ma da sauransu, ba wani magana waye waye. Sai Allah ya taimake mu.
To masta, yanzu akwai masoya wanda za su daɗe ba su ganka ba, wanda dai suna ganin ka jefi jefi tun da dai har yanzu kana cikin wannan guri, me zaka ce wa masoyanka?
Eh, masoya na gaskiya na ga na gode, na gode, na gode. Allah ya sa, Allah ya arzuci, ba abin da zan ce dai sai godiya. Saboda Allah to wannan wasan dan mun nan dai to sa dai mu cika da imani, ka gani.
To masta, yanzu akwai wanda suka yi maka nisa, muna so zaka dan ba mu lambar wayar ka wacce za su iya nemo ka ta waya ku gaisa da su, wanda da a da ka ba su sun gudunmuwar da ka ba su da yawa suna so su ganka ko su muna so masta ya karanto mana lambar sa a wannan lokaci.
081494676 haushin kare 11 daidai.
To.
Ita lamba ta gina.
To masu kai saurare, kamar yadda kuke kallo, wato ni Musbahu Kano gani ga wato Masta Inusa Dan Cana, kuma muka tattauna da shi a wannan lokaci kamar yadda kuke gani a gidan damben Kano, wato Ado Bayero Sakwaya. Kuma insha Allah rabi duk kun ji dan tarihi da muka yi da Inusa Musa Dan Cana akan harkar wasan damben su a baya da kuma har lokacin da suka zo suka daina. To yanzu ku ci gaba da biyo mu, in Allah da za ku ci gaba da samun mu. Akwai wasu ma wayanda har yanzu Allah ya yi da rayuwarsa a gaba, kuma muna nan za mu tattauna da su kamar haka insha Allah rabi. Ku biyo mu sannan a hankali. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi. Master, mun gode Inusa Dan Cana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, kamar da yadda kuke kallo kuke ci gaba da kallon mu, yanzu ga ni ga wato Shehu na Lami, wanda shi ma a baya kun san Shehu na Lami ya daɗe akan harkar wannan wasan dambe. Shehu na Lami, kafin mu ce komai kawo masu saurare sunanka.
Suna ni alhamdulillah dambe. Shekara shekaru ina Kano.
Shekara da shekara.
Birnin da kauye muna zagayawa. Babu da ce da dambe sai godiya ta Allah.
Sai godiya. Sai godiya Allah. To Shehu na Lami, misali Shehu na Lami, ka kai shekara nawa kana yin dambe?
Na kai shekara 47.
Shekara 47 kana yin dambe. Shehu na Lami, a wanne gari ka fara yin dambe?
A kauye ma Kazaure.
A ƙauyen Kazaure. To Shehu na Lami, kai ainihin ka ɗan wane gari ne kai?
Ya zama na an za a ci lafiya. Aka yi da Kazaure. To yi Kazaure ita jakadiya ta yayo ne a ƙofa da.
Eh, yanzu Shehu na Lami, shekarunka za su kai nawa a duniya?
Shekaru na za su kai 30.
A shekarunka a duniya gabaki ɗaya, Shehu na Lami.
Gaba ɗaya.
Eh, gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya alhamdulillah.
Eh. Za ka kai nawa?
Shekaru zan kai 50.
Shekara 50 Shehu na Lami. Shehu na Lami, shekara 50, baka fi shekara 50 ba Shehu na Lami, ko dai 50 ɗin da kake gani ka ce shekaranka 30, a shekarar ka 40 kana yin dambe.
Eh, ƙwarai.
Haka ne? To shekara ka 40 Shehu na Lami kana yin dambe. To Shehu na Lami, tun kana ɗan shekara 10 ka fara yin dambe?
Ni tun gagana muke dambe. A ruwan ɗan akuya ko akuya ya kai dambe.
Eh, sai ke dambe.
Da mutum.
Da mutum akan ɗan akuya ko rago.
Ruko. Wanda gora nan da makogaro zaba mutum. To akan yi muke dambe.
To, Shehu na Lami kenan, shi ma muka ɗan tattauna da shi masu kallo, kuma kun san Shehu na Lami kullum dai muna tare da shi a cikin wannan gidan dambe. Kun ji Shehu na Lami shekarunsa a harkar dambe, kuma kamar yadda kuke kallo ni ne naku dai Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo mu. Shehu na Lami, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode, na gode.
To Shehu na Lami, me zaka ce da yara na wanda suke yin dambe yanzu?
A yanzu, yara yanzu sai godiya. Su za su yi dambe. Dambe ya zama wani abu yanzu, ya zama kuɗi.
Gaskiya ne.
Ana ba da kuɗi, ana ba da motoci.
Eh, ana ba da kuɗi, ana ba da motoci. Sabanin a da ba a bayarwa ko Shehu na Lami?
Ba bayarwa, neman suna ne kawai.
Eh, gaskiya ne.
Neman suna.
To shi kenan, wato Shehu na Lami kenan shi ma muka tattauna da shi masu saurare. Mun gode, Allah saka da alkhairi Shehu.